Kanin labaran da muke ɗauke da su. Majalisar Dattawan Najeriya ta gayyaci shugabannin hukumomin tattara bayanan sirri na ƙasar don su yi mata bayani kan zargin masu ɗaukar nauyin Boko Haram. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta nemi Chadi ta bata gudunmuwar soji don yaƙi da 'yan tawayen M23. Hakanan za ku ji cewar shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana takwaransa na Ukraine Zelensky a matsayin ɗan kama karya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar Dattawan Najeriya ta gayyaci mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu da daraktan hukumar tattara bayanan sirri Muhammad Muhammad da kuma na hukumar tsaro ta farin kaya Oluwatosin Ajayi. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya ce suna buƙatar ƙarin bayani daga shugabannin hukumomin tsaron kan zargin da ake wa hukumar USAID da taimakawa 'yan ta'adda a sassan duniya, ciki har da Boko Haram. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Sanata Abdul Ningi mai wakiltar yankin Bauchi ta Tsakiya ne ya fara gabatar da buƙatar wannan ganawa, wadda ya ce za ta gudana a sirrance.
Accordingly, the Senate resolves
Majalisar Dattijai ta yanke shawarar gayyatar mai bayar da shawara kan tsaron ƙasa da shugaban NIA da daraktan DSS da kuma shugaban DIA domin ganawa da su kan wannan batu mai girma da sauran lamuran tsaro.
Yayin mara kudirin baya, Sanata Ali Ndume da ke wakiltar Borno ta Kudu ya ce bai kamata a ɗauki zargin da ake yi da wasa ba.
Wannan maganar ba ta kafar sada zumunta ba ce, zargi ne da Scott Perry ya yi. Don haka, na amince a tattauna kan wannan al'amari kamar yadda aka buƙata. Bugu da ƙari, ita kanta Majalisar Dokokin Amurka ta fara gudanar da bincike akan wannan batu.
Ba tare da ɓata lokaci ne ba dai shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Godswill Akpabio ya tabbatar da buƙatar gayyatar hukumomin tsaron bayan da masu goyon bayan hakan suka yi rinjaye.
Those in support of the prayer.
Waɗanda ke goyon bayan a gaggauta gayyatar mutanen da aka zayyana don yi wa majalisa ƙarin bayani kan wannan zargi mai girman gaske su ce "aye". Waɗanda ba sa goyon baya kuma su ce "nay". Masu "aye" sun yi rinjaye.
To akalla mutane biyu ne 'yan bindiga suka kashe sannan suka yi garkuwa da wasu akalla 10 a wani hari da suka kai garin Wushishi da ke karamar hukumar Rafi ta jihar Neja. Wani jami'in tsaro da ya nemi a sakaye sunansa ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa mutanen da aka kashe 'yan sa kai ne. Ƙasar Netherlands ta ce za ta mayar wa Najeriya kayan tarihi na mutum-mutumin tagulla har 113 da Turawan mulkin mallaka suka sace. Sanarwar da ofishin jakadancin Netherlands a Najeriya ta fitar ta ce ministan raya al'adu ta ƙasar da kuma shugaban hukumar kula da gidajen adana kayan tarihi na Najeriya sun sanya hannu kan yarjejeniyar maido da kayayyakin. Najeriya dai na ci gaba da ƙoƙarin ganin an dawo mata da dubban kayayyakin tarihinta waɗanda sojojin Burtaniya suka wawushe a wani samamai da suka kai masarautar Benin da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar a shekarar 1897. A jamhuriyar Nijar kuwa, a yau a jiya ne aka kawo ƙarshen taron tattaura makomar ƙasar a birnin Yamai. Wasu majiyoyi sun bayyana cewar mahalatta wannan taro sun buƙaci majalisar sojin ƙasar da ci gaba da riƙon ƙwarya har tsawon shekaru 5 kafin gudanar da zaɓe. Ibrahim Danjuma mai sharhi ne kan lamuran siyasa a ƙasar ta Nijar ya muna tsokaci kan wannan lamari.
Mutum kamar 108 ne suka yi wannan aiki. Maimaki wajen hiddo shawarar nan sun yi ƙuri'a. Daga ciki mutum 13 ya ce yana ganin shekara 3 ya kamata a ba Cani su ci gaba da aiki wannan. Mutum 35 suka ce shekara 10. Daga ciki mutum 60 kenan rinjaye suka ce a'a, shekara 5 ya kamata a bashi domin ya ci gaba da aikin da yake yi. Kenan tun da abu ne an ba su haƙƙi, su kuma sun hiddo sakamakon su, yanzu sai su miƙa kuma can gaba a hiddo shawara ta ƙarshe a ga wace ce mahita daga ciki. Amma dai dukkan alamu tun da rinjaye ne za a aiki da rinjaye. Yanzu ya wajibta koko ya yi saura ga shi shugaba Cani Ya ga wannan abu da aka ce ya yi yana gyara shi shine mahita gare shi, ko a'a ya ga damar shi ma ya ce a shekara 3 aka ce ya riga alkawari ya ce shekara 3 za a yi, ba zai wuce shekara 3 ba ga wanga mulki kenan, kuma na iya kaiwa ne ce ya riga alkawari ba zai wuce ba. Amma muna ganin tunda an yi shawara, ko ya yarda ya ce zai ɗauka shawarar da aka yi na shekara 5 da aka bashi, ko ukun da ya ce ya tsaya ga magana shi, duka ɗaya daga ciki wanda ya ɗauka muna ganin duka ya halitta ga wannan al'amari.
Ibrahim Danjuma mai sharhi kan lamura a Jamhuriyar Nijar kenan. To gwamnatin Jamhuriyar Benin ta sanar da shirin yi wa wato kundin da ke kunshe da sunayen masu kada ƙuri'a na ƙasar gyaran fuska gabanin babban zaɓen ƙasar da za a yi a shekara mai zuwa. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Bayan kama biranen Goma da Bukavu da 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan Rwanda suka yi a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, shugaban ƙasar Felix Tshisekedi ya tura wakili zuwa Chadi don neman agajin kayan soji. Kan haka, Muhammad Bashir Bashir, wato Muhammad Bashir Bashir, mai sharhi kan lamuran siyasar ƙasa da ƙasa, ya mana tsokaci kan al'amarin.
Su dai 'yan tawayen M23 sun riga sun yi kutse mai ƙarfin gaske. Kama biranen nan guda biyu da suke ba ƙaramin samun dama suka yi wajen riƙe wuyan makogaran gwamnatin mai ci ba. Shugabanni makota da manyan ƙasashen duniya ba sa tare da shugaban Congo. Don haka duk wani ƙoƙari da yake domin ya jawo hankalin gwamnatin Chadi, in aka duba yawan ƙasashen da suke goyon bayan a ga cewa an ga bayan shi shugaban Congo a yanzu, su suka fi yawa. Kuma Chadi ita kanta idan aka riga aka duba kamar sauran ƙasashen Francophones waɗanda a yanzu suke ƙoƙarin yin bura'a ga gwamnatin ƙasar Faransa da mahukuntan fadar mulki ta Elysee, abu ne wanda yake nuna cewa su ma yanzu ta kansu suke. Ya kamata a ce tun daga lokacin da aka fara tawayen ya auna abin da su 'yan tawayen na M23 za su iya yi. Da tun da farko da ya fara fuskantar wannan barazanar, a nan ne ma zai yi cigiyar abokan tafiya waɗanda yake gani za su mara masa ba. Ya ɗau mataki a lokacin da matakin ni bana gani ta fuskar taimako daga ɓangaren Chad zai masa amfani.
Muhammad Bashir Bashir kenan. To gwamnatin sojin Sudan ta yi Allah wadai da matakin Kenya na karɓar bakuncin 'yan tawayen ƙasar na RSF da ke shirin kafa gwamnati. A wannan makon ne dai aka gudanar da wani babban taro a birnin Nairobi inda ƙungiyar RSF ta kwashe kusan shekaru, wato inda ƙungiyar RSF da ta kwashe kusan shekaru 2 tana yaƙi da sojojin Sudan ta ce za ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da za ta kai ga samar da gwamnati da za ta samar da zaman lafiya da haɗin kan Sudan. Tsamin alaƙa da musayar zafafan kalamai na ci gaba da tsananta tsakanin shugaba Donald Trump na Amurka da Vladimir Zelensky bayan da jagoran na Washington ya kira takwaransa na Kiev da ɗan kama karya wanda ke ci gaba da jagorantar ƙasa ba tare da zaɓe ba. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Tun a jiya Laraba ne Donald Trump ya bayyana cewa ya dace Zelensky ya gaggawar amincewa da kawo ƙarshen yaƙin shi da Rasha ko kuwa ya iya rasa ƙasar da zai jagoranta. Kalaman da tuni suka haddasa cece kuce a ciki da wajen nahiyar ta Turai, har kuwa da mambobin jam'iyyun Democrat da Republican a cikin Amurka. Trump, wanda ya kira Zelensky da ɗan barkwanci mai nasara, ya ce babu yadda za a yi Amurka ta amince da buƙatar ɗan wasan barkwanci wajen zuba maƙudan kuɗi har dala biliyan 350 a yaƙin da babu yadda za a yi a samu nasara. Daga lokacin da Rasha ta faro mamaya a Ukraine kawo yanzu, Amurka ta kashe kuɗin da ya kai dala biliyan 183, yadda ƙasar ta gabashin Turai ta gaza gudanar da zaɓen da bisa ka'ida ya kamata a yi cikin watan Afrilun 2024. Kai tsaye, Donald Trump ya ɗora laifin mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine kan Zelensky a wani yanayi da bayanai ke cewa yanzu haka kashi 20 na ƙasar ya kubce daga hannunta. Sai dai tuni Donald Trump ya gamu da kakkausan martani daga ciki da wajen Ukraine.
Ƙungiyar Hamas ta ce a shirye take ta saki dukkanin mutanen Isra'ila da ke hannunta a lokaci guda idan suka cimma zagaye na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta. A cewar kakakin ƙungiyar ta Hamas, Hazim Qasim, ya ce wannan tayi da ta gabatar na sakin 'yan Isra'ila 60 da ke hannunta zai dogara ne ga janye dukkanin sojojin Isra'ila daga yankin Gaza da kuma kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya.
Majalisar Dattawar Najeriya ta kaddamar da bincike domin gano yadda bindigogi 178,459 suka bata daga rumbun ajiye makaman 'yan sanda daga shekarar 2018 zuwa yanzu. Shugaban kwamitin binciken, Sanata Samuel Godwin, ya ce daga cikin bindigogin 88,078 manya ne kera AK-47, yayin da 397 kuma ƙanana ne. Dangane da wannan lamari mai tada hankali, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Alhaji Sule Ammani, yaƙin Katsina, wato yarin Katsina, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
To Alhaji Sule Ammani Yarin Katsina, ko me zaka ce dangane da ɓacewar waɗannan tarin makamai?
Wannan al'amari abin baƙin ciki ne ga duk ɗan Najeriya. Duk ɗan ƙasar da ke da kishin zuci da kishin ƙasa ta ya ji labarin irin wannan al'amari, hankalin shi zai tashi, kowane ne shi. Don wannan abu ya wuce a ce talaka ko ma wake ɗan Najeriya yau na cikin tashin hankali, saboda al'amari ne wanda yake bai taɓa faruwa ba a wasu ƙasashe na duniya, yau sai a ji shi a cikin ƙasarmu mai ɗimbin daraja irin ƙasar Najeriya. Wannan dama ya nuna tuntuni muke ta kwatanta ma shugabanninmu cewa ɗaukan ma'aikata kara zube kamar yadda ake yi, wallahi ba zai hidda ma Najeriya ɗa mai ido ba. A da 'yan an tashi ɗaukan ma'aikaci, ba kamar ma'aikacin soja, ɗan sanda, farin kaya, masu bincike, mai unguwa ake zuwa a samu. Wane ya kawo takarda ta ɗan gidan wane ne, wane ne shi, menene asali ne. A je wurin wakili, wakili ya ta wurin hakimi, hakimi a je wurin sarki. An san kowane ne aka ɗauka, kuma an san al'adar gidansu, an san kuma irin tarbiyyarsu. To yau a Najeriya an watsar da wannan. Wani ma baka san inda yake ba, sai a ce ai ɗan garin ku ne, kusan gidan ku ma yake, amma kai baka san shi ba. Wannan duk ba abin da ke kawo wannan sai rashawa da cin hanci da ya mana katutu mu 'yan Najeriya.
Wato ana iya danganta ɓacewar wannan tarin makamai ma da matsalolin tsaron da suka addabi Najeriya a yau.
To Alhaji Bashir, bindiga sama da 180,000 ko kusan da tamanin da wani abu a ce ta ɓace, ka ɗauka ka kalkasa ta 20,000 ko 10,000 10,000, ka raba ta ka kai ta kowace jiha. Ya za a yi wannan jihar ta zauna lafiya? Bindiga wa aka ce ma ƙwaya ɗaya sai ta tada kasuwa. To ina 100,000 da barkatai? Kai ka san waɗanda suka amfana da wa'annan bindigogi ga hannunsu, ka tabbata suna cikin irin wa'annan marasa kishin ƙasarsu da kishin al'ummarsu da rashin tausayi da rashin imani.
To rashin hukunta su shugabannin 'yan sandar da waɗannan makamai ke ɓacewa a hannunsu ne yasa aka samu wannan yawa, ko kuma mai kawo haka?
Alhaji Bashir, rashin bincike ne na ko in kula da duk ɗan Najeriya saba da irin wannan ko in kula, ga abu yana kallo ba zai magana ba, sai ya ce su ƙarata can ko rabi da shi, shi ta shafa, kai ma ta shahe ka, kuma mu ƙarata can, kai ma kana ciki. Saboda haka da an kama ɗaya biyu aka hukunta kan idon duniya, wallahi Alhaji Bashir, ai kamar sata ce ta cikin ofis da ake ta yi, kowane ya sata, wannan ya sata, wannan ya sata. Da za a kama a hukunta, a ɗaure, a anshi duke wanda kuɗin suka satu da yawa, a halbe shi, wallahi da duk annan abubuwa ba su.
Shi wakilin Speto Jan na 'yan sanda da ya gurfana a gaban majalisar dattawa ya ce wasu daga cikin waɗannan makamai da ƙarfi ake karɓa a hannun jami'ansu.
To.